Shin kun san babban abin da ya jawo ƙaruwar mace-mace a Kano kuwa?
Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Ƙungiyoyin al'umma sun fara neman ba'asi daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya kan yawan mace-macen da ake samu a jihar Kano da ke arewacin ƙasar, musamman a 'yan kwanakin nan bayan da aka fara samun ɓullar cutar nan ta coronavirus. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na fararen hula na yin wannan kira ne ga gwamnatin Kano bisa damuwar da jama'a ke ƙara nunawa kan yawan mace-macen da ake samu fiye da abin da aka saba gani. A kwanakin ƙarshen makon nan ne dai wasu daga cikin al'ummar jihar suka fara nuna damuwarsu dangane da yadda ake samun yawaitar mace-mace, inda ake binne mutane da dama a makabartu da ke faɗin birnin Kano. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta musanta cewa ana samun ƙaruwar mace-macen. Bala Abdullahi Gabduwama shine shugaban gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Network for Justice da ke Kano, ya ce a kullum kan sami ƙarin yawan mace-mace na al'ummar jihar, inda ya ce akwai ayoyin tambaya da ya kamata a dasa, musamman yadda al'umma ke ci gaba da nuna damuwa. Alƙaluma mabambanta ne dai ake samu na mutanen da ake binnewa a makabartun jihar daban-daban. Wakilin jaridar BBC ya ziyarci makabartar Ɗandolo da safiyar ranar Litinin, ya ce ya hangi rukunin mutum uku daga unguwanni daban-daban da suka kai gawarwaki don binnewa. Ɗaya daga cikin masu kula da makabartar da ya nemi a ɓoye sunansa ya ce tun daga ranar Juma'ar da ta gabata zuwa safiyar Litinin an binne kusan mutane 50 a makabartar Ɗandolo. Ya ce rabon da su samu irin hakan tun lokacin da Boko Haram ta kai hari babban masallacin Juma'a da ke Kano a shekarar 2011. A ranar Juma'a lissafin nan ɓangarenmu mun binne 12, a ranar Asabar mun yi 11, a ranar Lahadi mun yi guda 8, yanzu kuma a ranar Litinin da safe mun binne 10. Ni dai rabon da na ga haka tun harin masallacin Juma'a na gidan sarki, in ji shi. A makabartar gidan gona da aka fi sani da makabartar Tarauni, wasu daga cikin masu kula da makabartar ya shaidawa BBC cewa tun kwanaki 5 da suka gabata yawan waɗanda ake binnewa a makabartar ya ƙaru. Ya ƙara da cewa a safiyar Litinin kaɗai iya mutum 4 ne aka binne a makabartar, amma jimillar adadin waɗanda aka binne a makabartar sun kai kusan 55, sannan kusan mafi yawancin lokutan zafi da farkon kowanne azumi sukan samu yawan gawarwaki da aka binne, amma ba su kai na wannan shekarar ba.